Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Kuma karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa, 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Curry.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ka haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo Data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam. Ashe kana nan a zaune ban sani ba.
Ai tun da na zauna a nan gurin, na ta yarinya na addu'a ne saboda mun rasa gane kanta. Ta ki faɗar abin da ke damunta.
Haka ne.
Abin da ya kamata yanzu, ta shi shirya ki tafi asibitin nan wajen su.
Malam, ai na zata tare da kai za mu tafi. Domin tun jiya da ka baro asibitin da daddare baka koma ba. Kaga kuma yanzu idan na tafi a can zan kwana.
Eh, wato ina jiran wani saƙo ne da za a kawo min. Da zarar na karɓa, insha Allah ni ma can zan je asibiti insha Allah ya yarda.
To shikenan malam. Daman likita yana so ya ganka. Kaga yanzu in na tafi sai in faɗa masa kai ma kana nan tahowa.
To babu damuwa. Da zarar na karɓi saƙon, in Allah ya yarda zan zo asibiti in same ku insha Allah.
To shikenan, bari in je in shirya. Bismillahirrahmanirrahim.
Sannu, sannu Ruma. Allah ya baki lafiya. Allah ya tashi kafaɗinki daga wannan ciwon da yake damunki. Amma dan Allah ki daina wannan kukan, ya isa haka.
Na gode da kulawa da ke bani, Hadiza. Allah ya saka miki da alkhairi. Amma wallahi ba zan iya daina kuka ba. Ko na ce zan daina ma ba zan iya ba.
Ba kuka zaki yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ya kamance ki da shi. Shi zaki riƙe ya zame miki waraka. Sannu da zuwa likita.
Yawwa, ya mai jikin dai?
To, ga ta nan dai, jiki da sauƙi za a ce, amma tun ɗazu kuka take har yanzu bata daina kukan ba.
Hello, ranke dai.
Ina ta kiranka a waya tun ɗazu, baka ɗaga ba ko baka kusa ne?
Wallahi kin ga hankali na yana kan tuƙi ne, ban gani ba. A bari na tsaya zan kira ki.
Allah ya tsare.
Amin, nagode.
Ya kamata ki daure ki ci abinci, saboda idan baki ci abinci ba maganin ma ba zai samu ya aiki a jikinki ba.
Likita, wani irin abinci ya kamata a bata ne saboda an bata kowanne ta ƙi ci?
Ya kamata yanzu ki bata wannan fruit nan, ki ɗauki ayaba ki bata, daga baya kuma sai ki ɗan haɗa mata ruwan zafi sai ta ci.
To shikenan likita, insha Allah za a bata yanzu.
Ya kamata ki daure ki ci abinci. Don rashin cin abinci ma wata larura ce. Ok. Idan da akwai wata damuwa kuma sai ki kira ni, ina ofis.
To shikenan likita.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ruma, karɓi ki ci. Yi haƙuri ki karɓa da Allah ki ci.
Akwai abin da ke damuna, na damu na damu. Na dami ya zanya mafita nake nema yanzu. Na yi kukan fili da zuciya, raina yaƙin sanyi. Akwai abin da baki za ya faɗa, amma ya yi min nauyi.
Haba Ruma, ki daure ki ci abincin nan. Likita fa ya ce rashin cin abincin nan fa shi ma wani ciwo ne daban.
Wallahi Hadiza, ba zan iya ci ba. Ina jin kamar zan yi amai ne, kuma zuciyata zafi take min sosai.
Haka za ki daure ki ci.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa, Umma.
Yauwa.
Sannu da zuwa, Umma.
Yauwa. Khadija, sannu kin ji. Kina nan a zaune a asibiti wajen aminiyar ko?
Ina nan ina ta fama da ita, Umma. Tun ɗazu nake binta ta ci abinci, ta ƙi cin abinci.
Roma, sannu kin ji. Kin ga ɗan waken da kike so na kawo miki daga gida.
Ni wallahi Umma ku yi haƙuri, amma ba zan iya ci ba, kamar zan yi amai nake ji.
Allah Ubangiji ka fidda ni, na miƙa komai gare ka. Babu dabara gare ni, kai ne mai maganin komai.
Kin gani ko Umma? Yanzu dan Allah ta yaya sauƙi zai samu mutum mara lafiya baya cin abinci?
Ai haka muke ta fama da ita, kuma abun gaba-gaba yake yi. Kin ga Ruma sa'u na, ki daure ki ci abinci kin ji Ruma na.
Gaskiya Ruma kina da matsala. Mutum yana da lafiya ma baya cin abinci, ya ƙare.
Ai mutum guda ɗaya ne zai iya zo ya sa ta a nan ta ci abinci.
Waye wannan, Umma?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amma alaikum assalam. Dan halas ka ki ambato.
Sannu Umma.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ya mai jikin?
A jiki da sauƙi. Yanzu muke zancen ka sai ga ka zo.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ya mai jikin ta ƙare ji?
Yawwa Hadiza, kin ga wanda nake gaya miki. Dan halas. Kaga ga abincin da na kama ta bata ci ba. Waje waje Khadija ko mu kasu waje. Bismillah.
Kin ki cin abinci ko?
Na ci yaya, amma dai kaɗan na ci.
To amma kin san dai ya kamata ki ringa cin abinci saboda kin san mutum bai da lafiya kuma a ce ba zai ci abinci ba. Akwai matsala. Amma bari in ɗan haɗa miki ruwan ɗumi sai ki
Na damiya zan yi mafita nake nema yanzu. Na yi kukan fili da zuciya, raina yaƙin sanyi.
Umma, wai shi wannan Murtad ɗin waye ne shi a gurinku? Kuma me yasa sai ya zo Ruma za ta iya cin abinci?
Yayanta ne, akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Ko da ba ta son abu, idan ya nuna mata shi yana so, sai ta haƙura ta bi shi.
Allah sarki, ni kaina na lura da haka. Saboda duk lokacin da aka kira sunan shi, sai fuskanta ya nuna walwala.
Allah ne ya haɗa jininsu ta yanda shaƙuwansu ya yi ƙarfi sosai. Har ma ba ta so abin da zai zo ya ɓata masa rai.
Rizoli kafe ne. Idan kika sha za ki ɗan samu kuzari.
To, yaya.
Na damu na damu, na dami ya zanya mafita nake nema yanzu.
Yauwa ƙanwata, na fi so in ga kina cin abinci.
Zan yi farin ciki da hakan sosai. Idan kika gama sha, sai ki sha maganinki. Saboda ina so a sallame ki ki tafi gida da wuri.
Akwai abin da baki za ya faɗa, amma ya yi min nauyi.
Amma dai har yanzu kin ki faɗa min me yake damunki. Me yasa yake so ki ringa ɓoye min damuwarki? Kuma kin san cewa ba na so in ganki a cikin damuwa. Duk da dai kin ce likita ya ce malaria ne da typhoid suke damunki. Amma ni har yanzu ina ganin kamar akwai wani abu bayan wannan. Ya kamata ki gaya min.
Ka yarda da ni yaya, wallahi ba komai. Da akwai wani abin ai zan faɗa ma.
Shikenan. Amma duk da haka zan je in samu likita in ji yaushe ne za a sallame ki. Kin gane? Sai dai kuma har yanzu ina ganin kamar jikin naki akwai saura. Kamar akwai sauran abin da yake damun ki.
Kwarai akwai abin da ke damuna, na damu na damu.
Sha.
Na dami ya zanya mafita.
Na tambaye ta na ce ta gaya min ainihin abin da yake damunta. Ta ce min typhoid da malaria ne. Ni kuma gaskiya ban yarda da hakan ba. Ya kamata Umma a sake mata gwaje-gwaje saboda a tabbatar da ainihin abin da yake damunta.
Hadiza, Ruma wata yarinya ce mai zurfin ciki wanda duk abin da yake damunta ba za ta taɓa faɗa ba. Na rasa wani irin zuciya Allah ya yi ma Ruma sa'o.
Amma Umma, dama shi Muktar ɗin ba ku kuka haife shi ba?
Ko ɗaya, babu dangin iya babu na baba, shaƙuwa ne kawai daga Allah. Kuma Mukutar yaron kirki ne, ya ɗauke mu kamar mu muka haife shi, ita ma Ruma ta ɗauke shi kamar yayanta.
Allah dai ya bata lafiya. Amma ni gaskiya Umma, ni ina zargin akwai abin da Ruma take ɓoyewa.
Ko ma menene da sannu a hankali za mu sani. Fatanmu dai Allah ya ba ta lafiya.
Amin Umma.
Malam Muktar, zai iya yiwuwa akwai abin da yake damun Ruma. Saboda duk abin da za mu yi na gwaje-gwaje iya ƙoƙarinmu dai mun yi. Amma mai yiwuwa akwai wani abu da take ɓoyewa.
Gaskiya ne. Amma dai mu gaskiya abin da muka fi so shine duk yadda za a samu a kamo bakin zaren matsalarta. Domin muna so gaskiya a yi ƙoƙari a sallame ta domin ta koma gida da wuri.
Haka ne. To abin da nake so da ku ya kamata ku lallashe ta domin ta gaya muku abin da yake damunta. Domin abin da take ɓoyewa ɗin nan yawan tunanin da take yi zai sake haifar mata da wani ciwo. Amma idan kuka lallashe ta a hankali za ta iya gaya muku domin a samu mafita.
Gaskiya ne, ni ma na lura da hakan. Amma za mu iya bakin ƙoƙari domin mu zauna da ita mu lallashe ta mu ji menene ma asalin abin da yake damunta in Allah ya yarda.
To yanzu akwai waɗansu magunguna da zan rubuta maka don mu ba mu da shi a nan ya ƙare. Ba mu da shi a nan za a je a siyo mata.
Na yi kukan fili da zuciya, raina yaƙin sanyi. Akwai abin da baki za ya faɗa, amma ya yi min nauyi. Allah Ubangiji ka da ni, na miƙa komai gare.
Alamu ya tabbatar cewa akwai abin da yake damunki. Amma kina ɓoye ma kowa. Ba kya so kowa ya sani. Sannan shi kanshi likita ya tabbatar min da cewa kina yawan sa damuwa a cikin ranki. Kuma ya faɗa miki cewa ki daina saka damuwa a cikin ranki. Gaya min, menene yake damunki da Allah?
Ba abin da nake ɓoye muku yaya Muktar. Ba abin da yake damuna. Kawai dai yanayin zazzaɓi ne yake sa jikina ya sauya wani lokacin, amma ba komai.
Ruma, Ruma, kuka kuma? Haba Ruma, a hakan ne zaki ci babu abin da yake damun ki? Ki faɗa min abin da yake damun ki, Ruma. Please tell me what's wrong with you.
Ba komai ya muku tare, kawai dai zafin ciwo ne.
Na damiya zan yi mafita nake nema yanzu.
Ki faɗa min abin da yake damun ki. Ya zaki ci babu abin da yake damun ki gashi bayan kuma gashi kina kuka? Eh? Ko so kike ki ci gaba da zama a cikin asibitin nan ne? Idan baki faɗa mana abin da yake damun ki ba, ta yaya za a yi miki maganin abin da yake damun ki? Kina so ki ci gaba da zama a cikin asibitin ne?
Ba kuka nake ba, ka gani ba komai, dan Allah ka yafe mai.
Yauwa, da Allah ki haƙuri fa. Wallahi kin ga sai yanzu na fito daga inda naje. Amma ki haƙuri, nan da mintuna kaɗan ga nan ƙaraso insha Allah.
To shikenan, Allah ya tsare.
Yawwa, thank you very much. Nagode, sai na zo.
Kin ga Ruma, ba zai taɓa yiwuwa a ce wai ba abin da yake damun ki ba. Dole akwai abin da yake damun ki wanda kika ɓoye kika ki gaya mutane. Saboda an ce labarin zuciya a tambayi fuska.
Hadiza, dan Allah ki haƙuri, amma na gaya miki ba komai ba.
Dakata Ruma. Ko da za ki kwana kina rantsuwa akan ba abin da yake damun ki, wallahi ba zan yadda ba. Dole akwai abin da yake damun ki a cikin zuciyanki. To ni gaskiya idan haka kika ce za ki yi, to ni zan yi tafiyata, kuma wallahi ba za ki ƙara gani na a asibitin nan ba. Haba Ruma, ta yaya da hankalinki da wayanki ki bar abu a cikin zuciyanki ba za ki so ki faɗa ba? Saboda kin ga kowa ya nuna damuwarsa a kanki, kowa yana son ya san me yake damunki. Shi kanshi ya mutar ɗin da ba kya ɓoye masa damuwanki, ya fahimci kina da wata damuwa da ba kya son a sani. To me ya hakan? Idan ku har ni tafiyata na bar asibitin nan, ba za ki ƙara gani na a asibitin nan ba. Kin ga tafiyata.
Hadiza, ki dawo zan faɗa miki dan Allah.
Dakata Ruma, ki riƙe duk abin da za ki faɗa. Tuntuni ina neman ki gaya min baki gaya min ba, yanzu ko me za ki gaya min?
Wallahi zan faɗa miki, dawo ki zauna dan Allah, kin ji.
Ina jin ki.
Tun ɗazu nake zaman jiran ka, har na cire tsammanin za ka zo. Kuma kawai sai ka kira ni ka ce min ga kana.
To amma tun da na gaya miki cewa zan zo, ai ke ma kin san zan zo. Sai dai idan akwai wani dalili mai ƙarfi da zai hana ni zuwa, shine ba zan zo ba. Da fatan kin tashi lafiya.
Ina nan lafiya. Amma lafiya ko me yake damun ka? Na ga fuskanka babu walwala.
Wani? A'a. Babu abin da yake damuna. Me kike gani?
Kawai na ga ba kamar yadda na saba ganin ka ba. Kuma ni idan ka zo ba haka kake mun ba.
Babu abin da yake damuna. Sai dai ke ke ga kamar alamun akwai abin da yake damuna, amma ni ba abin da yake damuna.
Ni fa gaskiya diya ban yadda ba. Kawai dai kana so ka ɓoye min ne. Ka san fa rashin ganin walwala a fuskanka zai iya jefa ni cikin damuwa.
Mu lura yanzu zuciya ba ta saba yin rauni ba.
Tabbas Hadiza ina da damuwa, kuma maganin damuwata abu ɗaya ne.
Menene damuwan naki? Kuma menene matsalar naki? Ya kamata ki faɗa, saboda a asibiti kike kuma kina ƙarƙashin kulawar likita ne. Ya kamata ki faɗi damuwanki in ya so a baki magani, tunda ba dawwama kika zo ya asibitin nan ba.
Kamar yadda na gaya miki ina da damuwa, to ina da damuwa Hadiza.
Kuma damuwata Yaya Muktar ne.
Yayi Muktar? Ta ya aka yi Muktar ya zama damuwanki? Mutumin da ba shi da wani buri sai dai ya ga ya faranta miki rai.
Tabbas ya Muktar shine damuwar da ke addabar zuciyata. Hadiza, ina matuƙar son Yaya Muktar, ƙaunar da ba zan iya misalta miki girmanta a zuciyata ba. Tunda nake ban taɓa son wani ɗa namiji kamar Yaya Muktar ba.
A'a, to Ruma, me abun kuka? Ai sai ki je ki same shi ki gaya masa. Ko kin gaya masa ne kin ce ya aure ki, ya ce ba zai aure ki ba?
A'a, bai ce baya so na ba. Sannan kuma ni ma ban gaya masa ba. Wannan shine kuskure mafi girma da na taɓa yi a rayuwata, Hadiza. Kuskuren da yake addabar zuciyata.
To ya kamata yanzu ki saki fuskar ki. Tun na riga na faɗa miki babu abin da ke damuna, ya kamata ki yarda da ni. Dan da akwai abin da ke damuna ai da zan faɗa miki.
Shikenan. Mu je cikin gida ka ci abin da na ajiye maka.
Bana jin yunwa. Amma haka kawai nake jin na ƙoshi. Kuma babu abin da na ci.
Ba ka jin yunwa? Tabbas alamu sun nuna akwai abin da yake damun ka, Muktar. Gaba ɗaya duk ka canja. Na lura ko waya muke yi, irin yadda kake min a da, ba haka kake min yanzu ba. Hatta barkwancin da kake min gaba ɗaya ka daina. Why?
Kinga, yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Kawai dai na ɗan tashi ne ina ɗan jin bana jin daɗi, ina jin alamun zazzaɓi a jikina. Shine kawai, ba wani abu ba.
Shi yasa kullum nake faɗa maka ka dinga rage wa kanka busy. Busy ya maka yawa. Gaba ɗaya baka hutawa, ka haɗa abubuwa da yawa a kanka. Kuma ni bana so na dinga ganin ka a cikin wannan yanayin. Ya kamata a rage wasu abubuwan domin ka samu hutu.
To shikenan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan yi duk yanda zan in sassaita abubuwa na inda wahalar za ta ragu, sai in yi ma kaina lokacin da zan riƙa hutawa.
Gaskiya ya kamata. Saboda ni idan mun yi aure ba zan iya ɗaukan wannan abun ba. Kullum kana cikin busy. Na fi so kullum in ganka a kusa da ni.
Ko? Abin da kika zaɓa kenan? To ki kwantar da hankali insha Allah kin tara kuma kin samu. Zan riƙa samun lokacin da zan riƙa hutawa. Shikenan?
Shikenan, ko kai fa.
Ba kuskure kika yi ba Ruma, shi namiji ba a gaggawa nuna masa soyayya. Sai dai kin bari soyayyar shi ta yi tasiri a zuciyarki. Kuma yanzu ne ya fi dacewa ki sanar da shi abin da yake cikin zuciyarki.
A'a, ba zai yiwu ba, Hadiza.
Kamar yaya ba zai yiwu ba? Har sai zuwa yaushe ne za ki gaya masa abin da yake cikin zuciyarki? Ki kalle yadda kika rame Ruma. Kin rame, kin jeme, sai ka ce wanda ta yi wata da watanni a rashin lafiya. Idan na fahimta, ciwon son Muktar ne yake ɗawainiya da ke. Kina ta faɗin lokacin da zai sani ba yanzu ba, to sai kin mutu ne zai san ciwon son da kike masa ne ya kashe ki? Ne ba.
Ba haka ba ne, Hadiza. Ina so ki sani a yanzu ba na son Yaya Muktar ya san halin da nake ciki na damuwa da kunci da zuciyata take ciki na soyayyarsa, saboda ko ya sani a yanzu ba shi da wani amfani.
Wai me yasa kike faɗin haka ne, iya Ruma? Kar ki manta da irin shaƙuwar da kuka yi da shi. Ki faɗa min me yasa ba za ki faɗa masa ba? Me yasa Muktar ba zai karɓi soyayyarki ba? Shin kin masa wani mummunan laifi ne?
Ya kike ɗaga murya, Hadiza, haka?
Haba Ruma, ta yaya raina ba zai ɓaci ba? Kina neman ki kassara kanki da kanki bayan kina da daman da za ki ceto rayuwarki ke da kanki.
Ina fa da ɗan wani uzuri, akwai inda nake so in je.
Uzuri. Haba dan Allah. Yaushe ka zo da har zaka ce zaka tafi? Ni gaskiya ban yarda ba.
Kin ga, ba fa wai don bana son ganin ki ba ne na ce miki zan je in dawo. Uzuri ne da ni kuma na gaya miki zan je, kuma idan na je uzurin zan dawo.
Zuwa wajen yana da muhimmanci ne har haka? Ka san fa baka daɗe da zuwa ba. Kuma ban gaji da ganin ka ba.
Ki yi haƙuri. Ai na gaya miki cewa an jima zan dawo.
Inda kike wannan kwalliyar kika yi kyau wanda ya fi na kullum, ai duk inda na je ma dole in dawo yanzu in ci gaba da kallon ki. In ranki ya daɗe gimbiya. Duk yanda kika ce haka za a yi.
Wato duk yanda mutum ya hau, ka san yadda za ka sauke shi. Shikenan, na yadda ka tafi. Amma ka tabbatar ka dawo in sake ganin ka.
To yanzu in tafi? Kin yadda, kin amince in tafi?
Na yadda.
Kin amince? In ji? Ranki ya daɗe, duk yanda kika ce haka za a yi wallahi.
Shikenan, a dawo lafiya.
Yawwa. Sai na dawo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Albishirinku jama'a, ina masu buƙatar sayan fili ko sayarwa?
Ina masu siyan gida ko sayarwa?
Ina masu son su siya sabuwar mota ko su siyar?
Muna iya karɓan filinku ko kuma gidanku mu canza muku da duk irin wanda kuke so a ko'ina a faɗin jihar Kano, kuma a cikin farashi mai sauƙi.
Muna gina gidaje masu inganci kuma muna tituna masu nagarta.
Muna printing riguna, huluna, bana da dai sauransu.
Na siyi sabon gida a lokaci guda.
An kuma canja min tsoho da sabo.
Muna da tsarin adashin gata wanda zaka iya mallakar gida ko kuma fuloci har lokacin da zaka mallaka.
Ƙwararre Land Agent Property Investment Company aka ce goma da goma sai ɗan gata. Ku yi hulɗa da mu yau, ku ga aiki da cikawa, kuma ku ƙosa gobe ku dawo. Muna yin kwangilar gine-gine na zamani, muna gina makarantu masu kyawu da tsari, muna kuma gina filazozi manya-manya waɗanda suka dace da zamani.
Ba nan kaɗai muka tsaya ba.
Muna da injina na zamani na haƙa bohol.
Muna sai da shinkafa tsaftatacciya mai kyau ga auki tamkar 'yar waje.
Kuma za mu kai muku a duk inda kuke.
Ina masu buƙatar sanya hannun jari a wannan kamfani? Kofa a buɗe take.
Ku garzayo kamfanin ƙwararren Land Agent Property Investment Company a garin Tamburawa da ke kwanar Gujiya a Amasco Plaza da ke kan titin Zaria.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan lambobi kamar haka: 08034588057 ko kuma 09044701322. Kuma ku neme mu a adireshinmu na yanar gizo-gizo www.kwararrelandagent.com.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tanadar muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kamar yadda nake gaya miki, lokaci ya ƙure min. A yanzu ko na gaya wa ya Mukutar, ba lallai ya amince ba.
Kamar yaya wai? Ni fa har yanzu a ƙudundun nake. Ki min bayani yadda zan fahimta.
Hadiza, kamar yadda nake gaya miki, ya Mukutar yana da wanda yake so, kuma an musu baiko.
Sannu malam. Ubangiji ya baka lafiya ya tashi kafaɗanka.
Sannu baba. Allah ya baka lafiya, sannu. Amma Umma ya ci abinci kuwa?
Na fa ya ci, ko bakin shi baya iya buɗewa. Ga kunu nan ma da na kawo masa, Ya ɗan sha, abin ya gagara.
Wallahi kuma ni gaba ɗaya rashin lafiyar baba tsorata nake. Gani nake kaman baba ba zai tashi ba.
Kin ga Ruma, ba kuka za mu yi ba, addu'a za mu yi masa. In Allah ya yarda Allah zai ba shi lafiya. Kin ga Ruma, ki tashi ki je ki karɓo shinkafa, ki zo ki dafa ki tafi, kan rana ta yi.
Wallahi Umma ban da kuzarin zuwa, ni gaba ɗaya rashin lafiyar baba ce take damu.
To yanzu Ruma, idan biki je kin karɓo shinkafan nan kin dafa kin tafi talla ba, da me za mu saya masa magani? Ke ma kin sani da wannan tallan muke rufa ma kanmu asiri.
To shi kenan, bara na je Umma.
To Ruma.
Sannu baba. Ina baka lafiya.
Sannu malam.
To, Ruma, kin ga fa ina bin ki bashi. A baya akwai cikon kuɗi na. Kuma ga wannan ma kwano ɗaya da kika ce shi ma bai cika ba.
Ka bani sai ka ɗora lissafin akan 4,000 baya da kake bi na, ina sane da shi, za mu warware a hankali Hudu. Kuma ka san ma yanayin kasuwan ne sai a hankali. Wallahi idan na dafa abincin nan duk ƙyar nake haɗa rabin kuɗi na, duk yawanci bashi suke ci ma.
Ai to sai ki daina ba su bashi. Saboda kin ga fa ni ma kullum in na je kasuwa farashin kaya sai na samu ya ƙaru. Abin da ka je ka samu yau, gobe in ka koma ba haka za ka samu ba. Saboda kaya kullum hawa suke yi. Saboda ni kaina ina tunanin zan daina ba da bashin na wallahi.
To ni dai na ji, da Allah ka auna mun shinkafa kwano ɗaya sai ka haɗa min da Dahir Kori. Dan shine sirrin abinci na. Idan na dawo sai in kawo maka cikon wannan kuɗin, wancan kuma a hankali sai mu wannan. Wallahi ban yi ma niyyar yin abincin ba da yake babana jikinsa ba shi da lafiya. Kawai dai na ce bara in je in yi saboda in ba mu je ba ba mu da abincin da za mu ci a gida. Ka daure ka bani.
To, bari na auna miki shi Dahir Kori ɗin, wannan kalan kike so?
Eh, shi nake so.
To, guda nawa za a baki?
A haɗa min duka sai na ajiye.
Ok to.
Malam, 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 karɓa ka sha. Ka san malam, ka san rashin cin abinci ga mara lafiya babban matsala ne. Ka ɗan samu ka sha mana, kaga ba kowane abinci a gidan nan sai kunun.
Bai san yadda kaina yake sarawa ba. Ba zan iya shan kunun nan yanzu ba. Ajiye, an jima in jira madam nan ƙara sha.
Kaga malam, ka sha tun da ɗumi-ɗumi da Ruma ta je ta siyo maka, ka sha don Allah malam.
Bai san yadda nake ji ba ne.
A ce mutum ya zauna baya cin abinci.
Bai san yadda nake ji ba ne. Ciwon nan kamar ƙaruwa yake.
Malam, duk yanda kake ji dole ne ka ɗan ci abinci, shi ma magani ne ai.
An jima zan sha.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso. Idaniya manuniya maganiya ta gano. Abin gani da an kira ta gangano ta hango.
Ruma. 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 Haba Ruma, tun ɗazu magana nake ta miki fa kina ji na kin mun banza.
Sagir, dan Allah ka faɗi abin da za ka faɗa, kaga aiki ne da ni a gida zan tafi.
Na rasa me yasa har yanzu kin kasa bani cikakken lokaci da za mu yi magana. Wai ko har yanzu baki yarda cewa ina son ki ba ne? Ruma, a matsayi irin nawa da aji irin nawa na sauke na zo nake soyayya da ke, nake bin ki, nake kula ki. Ai ya kamata a ce zuwa yanzu kin gane cewa soyayyar da nake miki da gaske ce kuma tana da muhimmanci.
Sagir kenan. Ba wai ina nufin baka cancanci kai soyayya da mace kamar ni ba ne, a'a. Kawai dai ni wallahi soyayya ba ta gabana kwata-kwata. Kuma tun farko da kace kana sona na gaya maka, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri kuma ka rabu da ni ka je ka nemi wata.
Dan na ji wannan Ruma, amma dan Allah ina so ki bani dama in canza miki wannan tunanin naki. Wannan soyayya da kike ganin baki da lokaci akan ta ko kuma baki da damar yin ta, ina so ki gane cewa ita soyayya abu ne mai muhimmanci a cikin rayuwarmu. Bayan haka Ruma, soyayya dace ne. Me bi a cikin waɗanda kike soyayya da su ne baki dace ba, amma ni ne miki alƙawari zan kula da ke. Zan baki dukkanin wata soyayya da wata kulawa da ya dace. Ruma, ki daure ki amince da ni. Zan zame miki garkuwa a cikin rayuwarki kuma na miki alƙawarin zan zame miki farin ciki a cikin rayuwarki. Amma Ruma, ko ina da wani abun kushewa ne a tare da ni?
Dakata Sagir. Ka yi haƙuri ka rabu da ni don girman Allah. Ni ban ce kana da wata makusa ba. Kawai dai soyayya ce bana ra'ayi bana so, don girman Allah ina haɗa ka da Allah ka rabu da ni. Ni kaga tafiya ta.
Ni ‘yar matashiya nake yi, wata manuniya nake yi, yanzu duniya da yayi, rayuwa tana ta sauyi, masu shaye-shaye na yi, masu kwace-kwace na yi, masu garkuwa da 'ya'yan mutum su kai su can magarkama.
Ruma!
Rayuwar duniya gidan aro, wasu sun tsaya a dankaro, 'yan kasuwa sai su tattaro, ko farashi ba shi karuwa, sai su kara shi don cutuwa. Ga fasadi na ta karuwa, malamai ma ba su jituwa da juna, haka ba shi tsaru ba.
Yaro zo mana. Ya na ga mutane duk sun taru a nan, kowa cin abinci yake yana jin daɗi.
Ai ranka ya daɗe, Dahir Kori shine sirrin.
Dahir Kori?
Dahir Kori.
Wai, Dahir kenan. Yi mun magana da mai abincin nan da Allah.
Ok to.
Ka ji ko? Yawwa.
Ki je ana miki magana.
‘Yan mata. Sannu ko?
Na nawa za a zubo ma abincin?
A'a, a'a, ba abincin zan siya ba. Na ga almajirai ne, shine nake so ne musu sadaka.
Ok, to masha.
Nawa nawa ne abincin naki?
Ai da yake ba a kashe yake ba, zubawa kawai ake.
Oh, to ba damuwa. Yanzu ki je ga baki ɗaya ki ba su abincin. Sai ki zo min da lissafi in biya ki.
To shikenan.
Yawwa, yawwa.
Na gode Alhaji.
Na gaji. Wallahi na gaji. Kullum na zo tambayar kuɗi na ku riƙa can ba ku da kuɗi. Na yi haƙuri, na yi haƙuri, na yi haƙuri, na jira.
Haƙuri na fa ya ƙare fa. Haƙuri na fa ya ƙare fa akan magana ba ku da kuɗi ba ku biya ni kuɗin haya ta ba. Idan ba za ku biya ni kuɗin haya ta ba, to ku tashi ku bar min gidana.
Ka yi haƙuri Alhaji, ai biyan gidan haya ya zama dole. Mai gidan ne da bai da lafiya baya zuwa ko'ina, shi yasa.
Wallahi abinci ma da ƙyar muke samu.
Yar kuruma ba tana talla ba? Na ce yar kuruma ba tana tallan abinci ba?
Tana yin talla, amma da kuɗin tallan muke saya mishi magani. Kuma da shi muke cin abinci har mai wa'yansu abubuwan da shi. Sannu malam, sannu.
Alhaji ɗan tala, ka yi haƙuri. In Allah ya so, za mu biya ka.
Sannu, sannu malam.
A a a a a, ba za ka fake da wannan tarin ba ka cinye min kuɗi na. Ba za ka fake da wannan tarin ba fa. Ya za a cinye min kuɗin haya ta yaƙi biya na kullum ana can babu kuma ya zo zauna a gida yana wasu tarurruka yake so yaudare ni. Ni na ɗora ma rashin lafiyar? Ha? Ni idan ba za ku yi biya ni kuɗi na ba ku tashi, ni na gaji, haƙuri na ya ƙare. Ku tasan min daga cikin gidana. Babu wani dalili da za a zo a zauna mu a cikin gidana kawai ana mini wani tarin na banza na wofi. Ha? A tashi. Na ce a tashi.
Alhaji na yi.
Ka riƙe gaisuwarki, riƙe gaisuwarki Ruma, ban da buƙata. Gidan nan fa gidana ne, ki fa san wannan. Ba ku da gado, ni ke da iyayenki sani ba ku da gado a wannan gidan nawa. Gidana ne. Ba na son fa haƙuri na kai matuƙar ƙurewa da raina zai zo ya ɓaci. Ni na gaji da gafararsa har yanzu ban ga ƙaho ba. Wani irin abu ne a zauna ma a gida a hana ni kuɗi na?
Haba Alhaji, ka yi haƙuri mana, baka ga halin da mahaifina yake ciki ba. Ai ko don haka ya kamata ka tausaya mana.
To idan da kuna da niyyar za ku biya ni, wani irin haƙuri ne ba muku ba? Ai da tuni kun biya ni. Ba ku da niyya.
Alhaji, muna da niyyar biyan ka, ba mu da shi ne, babu yanda za mu yi, amma ka yi haƙuri. Insha Allahu za mu biya.
Kin ga Ruma, tunda ba ku da kuɗi da za ku biya ni na kuɗin haya gidana da kuke ciki. Kin fahimta? To ai ke kina da abin da za ki iya bani a madadin kuɗina. Kin fahimce ni? Kina da shi. Ya kamata ki buɗe idanunki. Ki fahimci abin da ake nufi, ki ba da kai bori ya hau. Idan da kin amince da buƙata ta Ruma, babu wanda zai ji ma balantana ya gani. Kin fahimce ni? Yin ta za a ƙare.
Subhanallahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da kake nufi na da shi.
Ke Ruma, yanzu fa a cikin haske muke, mun fita daga cikin duhu. Ke ba za ki tunani da kanki ba? Kafin gidan nan nawa, gidan haya nawa ku zauna aka tashe ku? Kafin wannan gidan, ke ba za ki ba kya ganin ma dariya ake muku ana nuna ku da yatsa ku zauna nan ku tashi, ku zauna nan gurin ku tashi? Eh, ke ya kamata a ce kin buɗe idanun kin fitar daga iyayenki daga cikin wannan abun. Kina da abin da za ki bani.
Alhaji, ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya aikata abin da kake so ba. Sannan kuma ai haya na ga ba akan mu aka fara ba. Sai dai in kawai ka tashe mu daga gidan, amma ba za ka samu abin da kake nema ba.
Ba zan samu ba. To a tashi ka kira na. A tashin mu da ka kira. Ke ko ganewa ma ba ki yi? Ko ki gane ma ba ki yi ana nuna miki abu dan abin da za a yi kwano yake ne. A cikin gidana kuma in ce ba a bani kuɗi na ba za a bani kuɗi na ban ce ga yadda za a yi ga yadda za a yi kuma a tsaya neman wani abu kina wani abu nan. Ke ana nuna miki gabas kina rantsa idanunki?
Gara mu tashi ɗin kawai.
To a tashi ɗin, a tashi a bar mun gidana. A tashi a bar mun gidana.
Ba matsala.
A tashi. Sha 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 ana nuna miki gabas kina rantsa idanu.
Wai Ruma, na ga tun da na zo sai haɗa kaya kike yi. Ko dai unguwa za ki je?
A'a, ba inda zan je, kawai haɗawa nake yi Nafisa.
To ita bakkon me ta yi da ba za ki bar kayan a ciki ba?
Ba komai, kawai ɗan sauya musu guri ne, kin gane.
Ko dai tafiya za ki ba kya so a sani? Haka ne. Yanzu dai a maganar mu da muka yi da ke, na san dai kin gane wace magana ce ko?
Ai na gaya miki ni matsayata akan maganar da muka yi.
Gaskiya ne Ruma, kin yi nisa ba kya jin kira. Wai ke ba kya kallon halin da kuke ciki ne? Baki ga mahaifinki ba, ba shi da lafiya, abinci ma baya iya ci sai dai a bashi a baki. Ga kuɗin haya. Me yasa ba za ki amfani da kyan da Allah ya yi miki ba? Ke kin ga kowa fa ya zauna da talauci shi ya so. Wallahi inda kike haka ɗin nan Allah ya miki halitta ba namijin da zai ganki ya ce baki mai ba.
Nafisa kenan. Na rasa gane yadda kika kasa fahimtar cewa da kare da guminsa fa duka mallakar kura ne.
Ruma, ban gane wannan karin maganar da kike ba. Allah ya kamata ki fitar da ni daga cikin duhu. In gane me kike nufi.
Ok, ina nufin da arziki da talauci duk na Allah ne. Idan Allah a haka ya so ya bar mu, to har daidai ne a wurinmu. Idan kuma ya so mu yi arziki, Nafisa zai ba mu arziki.
Ruma, idan kina so wallahi a cikin wata ɗaya za ki mallaki wannan gidan. Ke, ba ma wannan gidan ba, sabon gida da sabuwar mota. Kamar ƙiftawa da bismillah. Ke baki ga yanda Talatu da Hafsi da suka ji talauci ya ishe su ba? Yanzu baki ga sun zama manyan yara ba? In za ki farka, ki farka, ya kamata ki wa kanki ƙiyamar leli. Ni wallahi kin ma bani haushi. In za ki zauna ki yi tunani, ki zauna ki yi tunani tun kafin lokaci ya ƙure miki da damar ki. Ni kin ga tafiya ta.
Allah.
A'a. Manya manya.
A'a. Alhaji.
A'a. Hajiya Nafisa. Ya gari?
Barka da yamma Alhaji, ina wuni?
Masha Allah, daga ina haka na ga kina tafiya a kafa ko gunda zaki je babu nisa ne?
Wallahi daga gidan su ƙawata Ruma nake, kuma inda zan je nan ɗan gaba kaɗan ne, shi yasa ko abin hawa ma ban hau ba.
Allah sarki, to kwana biyu fatan dai lafiya lau ko?
Wallahi gari ƙalau, da yake kwana biyu bana fita gurin abinci shi yasa ba mu haɗuwa.
Dama fa Nafisa wallahi ina neman ki. Akwai wata magana da nake so mu yi very important.
To Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau Nafisa. Amma dai ina ganin kin san magana a zaune a cikin nutsuwa ta fi daɗi. Ko za ki shigo cikin mota in ya so kin ga sai mu magana ko?
Shikenan Alhaji. To shikenan mu shiga.
A'a, masha Allah, masha Allah. Abin arziki. Ruma. Ruma, na ga kaya. Kaya kuma sun yi. Naga kaya kala bakwai.
Eh.
Zan miki sayan arziki biyan mutunci ba wani je ka dawo kuɗinki a hannunki zan baki.
Yauwa Uwaliya, dan wallahi kuwa kin san abin da zai sa in fito da sutura ta in siyar dai ba ƙaramin abu ba ne ba.
Wannan haka yake, to don haka na siya kayan nan kuɗi ₦14,000. Can zan baki kuɗinki.
Haba Uwaliya, 14,000 fa.
Eh?
Haba. Duk da kayan nan dai ba masu tsada ba ne sosai, amma ai ba masu araha ba ne. Ki ƙara min dai, gaskiya ba zan siya a haka ba.
Duk wani sayan mutuncin da na miki bai miki ba?
10,000.
14,000 fa.
A'a, ni dai ki ƙara.
To Alhaji ina jin ka.
Nafisa, dama wata magana ce nake so ni akan ƙawarki.
Ƙawata wacce kenan? Ka san ƙawayen nawa ne da yawa.
Ƙawarki Ruma, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ina matuƙar santa, kuma na damu da ita sosai, inda ba kya zato. Amma kin san wani abu kuwa?
A'a, Sai ka faɗa.
Wato wani irin kwarjini take min. A kullum in na so in mata magana sai in kasa. Kuma da alama na ga ita ba 'yar hannu bace kamar ki. Dan da tana ta faɗa.
Gaskiya Alhaji ka jarabtu. Domin Ruma irin mutanen nan ne masu kafiya da taurin kai. Bana tunanin ko me zaka yi zaka iya shawo kan Ruma a wannan ƙudurin naka.
Amma ni ma na ɗan karanci haka ba. Kin ga a kullum nakan zo in saye mata abinci in ce ta raba almajirai, amma ba ta taɓa nuna ko in kula akan abin da nake mata ba. Kuma wani abu da yake bani mamaki, ko gani na ta yi ba za ta nemi in sai wannan abincin a ba almajirai ba, sai dai in ni na yi magana da kaina. Sannan abin da yake ɗaure min kai, ko da abincin na ce ta ba almajirai, sai kiga tana irga musu na 200, na 300, haka take ba su. Da ta gama kuma haka take zuwa ta lissafa kuɗin daidai wa daida, ko wani abu na ƙara mata wallahi ba ta karɓa. Wannan abin yana ɗaure min kai wallahi.
Ai in dai Ruma ce baka ga komai ba. Domin bana tunanin zaka shawo kanta ko ta hanyar rarrashi, kuɗi ko makamancin haka dai. Sai dai gaskiya ta wata hanyar.
Yanzu Nafisa, kamar wace hanya kenan?
Ruma, kayan nan na saye su da mutunci. Dan batun ƙara miki kuɗi ba zan ƙara miki fucika ba.
Haba uwaliya, haba dan Allah, 2000 fa kenan kika siya, sai ka ce kayan sata.
To shikenan naji, dan kece zan ƙara miki ₦1,000, daga haka ba zan ƙara ko fucika ba.
To ai ba 1,000 ce matsala ba, dan Allah ki duba matsalata, ki duba halin da nake ciki, kin ji.
Yau an zo wajen, ni ma sai ki duba ta matsalar. Kayan nan idan na saye su yawo zan yi da su kororo kororo loko loko in shiga rana, tayukan da sai da waɗannan kayan sun wasu ma sun koɗe. Tunda kayan wannan ma fa tsohon yadi ne ba a yayin sa. Kayan nan za su iya koɗewa ban sayar ba. Kuma mutane a yanzu ka je ka ba da kaya ma wani ma bashi zai ɗauka. Wani ba bashi zai ɗauka ba zai ba kuɗin ka ba. Da haka ni ma fitata nake dubawa. Za ka ringa A'a, ni iya abin da na siya kenan.
Yanzu dai ba ki ƙara ba.
Dan haka kawai ki duba fitata, ni ba ki duba wahalar da zan sha. Kuma wani lokaci ma kana ba bashi ake ɗauka.
Shikenan, ba matsala, kawo. Kawo mun kuɗi na ni na tafi.
Awo, kin sake kenan. To saki fuskar mana sai in kawo miki kuɗin ki. Bari in je ɗakan kawo.
Ɗauko sai in tafi.
Ki dai saki fuskar ki da Allah. A'a.
Rayuwar duniya gidan aro, wasu sun tsaya a dankaro, ‘yan kasuwa sai su tattaro, ko farashi ba shi karuwa.
Wow! Lalle haka za a yi. Amma gaskiya kin kawo shawara mai kyau. Kuma ina ganin hakan za a yi. Saboda a gaskiya in gaya miki Nafisa, ba zan taɓa haƙura da Ruma ba har sai ƙudurina ya cika a kanta.
Ai ka kwantar da hankalinka Alhaji, ai shi tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi.
Tabbas wannan gaskiya ne. Idan har burina ya cika a kanta, ina yi miki alƙawarin zan yi miki kyautar da aka daɗe ba a taɓa yi miki irinta ba.
A'a, to na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Yanzu ina ganin bari na baki wani abu. Idan kika ga roman layin na ɗauka burina ya cika, sai in cika miki ragowar da 'ya'yan banki.
Ai ya ma cika Alhaji, ya ma cika.
Ki fara ɗanɗanawa.
Duk wannan Alhaji?
Wannan ai so mun taɓa ne.
Ai ko ina mai tabbatar maka. Ka kwantar da hankalinka ka zuba ido ka gani duk inda kake so ko kuma duk inda kake so ku haɗu da Ruma za ku haɗu da kanta, za ta kawo maka kanta da kanta.
Kar ki damu. Yanzu mu je na ajiye ki a wurin da za ki je.
To shikenan Alhaji.
Haba Ruma, Dan Alhaji Ɗantala ya ce kawai zai kore mu a gida. Shikenan sai ki kwashi suturanki ki je ki siyar ba tare da kin yi shawara da ni ba.
Ki yi haƙuri Umma, amma ba zan iya jure ganin ke da Baba cikin tashin hankali ba. Ina so mu biya Alhaji Ɗantala kuɗinsa. Ko da ba duka ba ne, na san zai iya karɓa ya ƙara mana wani abu. Kuma a yanda Baba yake a wannan halin, idan aka tashe mu hakan zai iya sa jikin Baba ya ƙara tsanani. Kin ga bai kamata ba. Dan Allah Umma ki yi haƙuri ki karɓi uzurina.
Duk da haka Ruma, ai sutura ita ce mutum, kuma suturar nan bata wadace ki ba. Yanzu a ce kaya guda bakwai kuma duk sababbi a 15,000? Wannan ai akwai son zuciya. Ita uwalan ma bata kyauta ba wallahi.
Ba komai Umma, ai buƙatan maje haji sallah. Da wannan ɗin idan aka haɗa da na gurin dashin, kin ga ya tashi 45 kenan. Za mu iya roƙon shi alfarma 15,000 ɗin, in ya so daga baya sai a haɗa a bashi.
Ta Ruma, Allah ya miki albarka, Allah ya raba ki da duniya lafiya. Ai ban san kuɗin sun yi yawa haka ba.
To Umma, bara in je gurin Karimatin, idan kuɗin dashin sun haɗu sai in je in karɓo sai a haɗa gaba ɗaya.
Ki je ko Allah zai sa a dace.
To shikenan Umma.
Shinkafan nan gashi da kyau a ido, amma akwai datti a ciki.
Wallahi Umma, ita kaɗai ce ta rage a gun, to ba yanda zan yi, shi yasa na karɓa.
To wai kun warware da bashin da yake binki kuwa ko har yanzu kuna tare?
A'a, ragowar 1,500 ne. Shi ma saboda kuɗin hayan da za mu bayar ne ban bashi ba gaba ɗaya.
Ina kyauta. Hai. Allah ka rufa mana asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga na shigo. Allah ya kani ko kuɗi na ko a tashi a ban mun gidana. Domin yau babu sassauci, babu ragi, babu ragawa. Kun ji ni ko?
Aba ɗan tala. Ko da ike gidan nan gidanka ne, ai bai kamata ka shigo mana irin haka fakatatan gida ba.
Ke da Allah da ka ta mini. Ai gida gidana ne. Ko wanne zai gaya min cewa ga yadda zan shigo da gidana? Inda ihu na ga dama shigowa gidana, da ihu zan shigo. Ko ne ya siya min ne ne? A ni ba doguwar magana ce ta Kano wajen ku ba. A tashi a ɗauko mini kuɗi na, idan kuma babu kuɗi na yanzu nan zan haɗa ku da 'yan jami'an tsaro a tarkace da 'yan koma ku a wajen.
Babu mai hana ka kai yadda ka dama a gidanka, Alhaji Ɗantala. Ke Ruma Sa'u, tashi ki ɗauko mishi kuɗin shi.
To baba.
Ruma, ki kawo mishi, yana tsaye yana jira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ruma, ya aka yi? Ina kuɗin?
Umma, na duba ta inda na ajiye ko ina ban ga kuɗin nan ba.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara.
Matashiya, matashiya, matashiya ta taso. Idaniya manuniya maganiya ta gano. Abin gani da an kira ta gangano ta hango. Mu lura yanzu zuciya ba ta saba yin rauni ba. Yar matashiya nake yi, wata manuniya nake yi, yanzu duniya da yayi, rayuwa tana ta sauyi, masu shaye-shaye na yi, masu kwace-kwace na